يلمع.
قامته
والمال شر تراجل وكافض درب ساكت فهو يخشع، فهو يخشع.
وآذانه
موصولة بتفاكر، وإن قال قال الفضل والحق والحق يرفع.
يرفع،
هذا وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائكة تتبع، ملائكة تتبع.
وجد
رسول الله يشفي دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع، يبدو ويلمع. ويزكي أرقه فمثل رسول الله لم يعظم مجمعه، لم يعظم مجمعه. كلج لا يعادل كلجه من الناس أسخى بل من الناس أشجع، من الناس أشجع.
يخدم
للآلين يصفنا له ويقطع لاما وهو لسبي يرقه، لسبي يرقه.
شد حياء
وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع، إلى الحق يرجع.
ولم يتورع
عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الوقت يشفع، يشفع.
ويركب
أحيانا جوادا ومرة حمارا وحين راجلا يتقلع،
يتقلع. كذلك في الملبوس والطيب فائح
يجالس أقواما والأصوات ترفع، والأصوات ترفع.
ويمدح أحيانا
يولف مرة ومهاب ملكا قد فشان أرفع، فشان أرفع.
وما حقر
المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع، ذا الخلق يجمع.
وأكرمه
المولى أجل كرامة وكسسه من للخلائق ينفع، خلائق ينفع.
عليه صلاة الله
ما ضل شارك وكان حمامة على كن تسجع، على كن تسجع.
ما رد
ديم الدار عن ساحة الذي يزخرف أمداها ويسجو ويسجع، ويسجو ويسجع.
وآل
وأصحاب مدى قول شيء أبركم بدانا والمرابي يلمع، مرابي يلمع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق على هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata, 17 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 11, miladiya 2020, cikin wannan jilsa da muke yi a wannan zawiya a kullum da safe, wadda muka sa mata suna da sunan Taskar Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta cikinta muke tattaunawa akan rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Muna maraba da dukkanin masu sauraron mu a duk inda suke ta Dandalan isar da saƙon manzan Allah mabambanta, tun daga harkar Facebook da YouTube da ainihin WhatsApp da ma duk waɗanda za su bayyana nan gaba insha Allah. Waɗanda suke tarawa dai akan wannan manhaji na Facebook, kullum muna maimaita musu inda za su yi sacin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Buledeni Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi. Su kuma su WhatsApp da dandalan da muka sani da waɗanda masu hidima a wannan janibi wanda ba mu san adadinsu ba sai Allah. Dan Allah kaɗai shi ya san waɗanda suka zama ma'aikatan wannan halka, wannan zawiya, wannan jilsa da ake yi. Fatanmu kawai duk wanda yake ciki Allah ya gwaba masa sakamakon alhairi, Allah ya bar shi cikin ƙaunar manzan Allah da dukkanin abin da manzan Allah yake so. Shine addu'an mu kawai da za mu yi wa mutane masoya a duk inda suke, da wanda suke ganin mu a yanzu da wanda abin yake zuwa musu a nan gaba. Kuma tuni muka ba da dama duk wanda ya ga zai iya isarwa ya isar, amma mu dai ba za mu ce wai wanda bai isar ba abu kaza zai same shi ba, mu wannan ƙarya. Dan duk waɗanda za su ƙirƙiri labari su ce sun ƙirƙiri wani labari wanda ya tura zai samu kaza, in baka tura ba bala'i zai same ka. Duk wanda ya wannan abun, in kana neman maƙaryaci, in dai neman maƙaryaci kake, to ka ci karo da shi. Allah ya kare mu da ƙarya dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, muna cikin wannan littafi har yanzu. Wannan littafi wanda ya sa ƙaramar riga amma babban littafi ne. Domin me? Domin ya tattaro al'amura na Sayyidina Rasulullahi. Abinda duk ko ya shafi manzan Allah babba ne, dan shine babba. Wa kullu kabirin indahu lasagiru. Duk wani babba in an zo magana manzan Allah, kowaye babba to ya koma ƙarami. To wannan littafin gashi warƙoƙi ne takaitattu, amma daman ai ba wai yawan abu ne yake sawa girman abu ba. A to wanda yawan abu ne yake sawa girman abu, Suratul Baqara kaf da Suratul Ali Imrana da Suratul Nisa'i da dogayen surorin nan gaba ɗayan Alƙur'ani aka san ka karanci kul huwallahu kafa uku, ta yi daidai da Alƙur'ani, in ji manzon Allah. Eh, kul huwallahu ko aya huɗu ce. Huɗu sau uku aya nawa kenan? Huɗu sau uku 12 kenan ai ko? To ka gani, to saboda haka shi wannan littafi mun ɗauke shi babba, kuma littafi ne wanda daman can yana cikin salabas na malamanmu na nan yamma a makarantun zaure, littafin Hayatul Islam. Mun je maulidi kwanaki, wani bawan Allah yake bayani akan Hayatul Islam a Dawanau ne maulidin. Ya ce littafi ne wanda littafi ne ana ganin sa kamar na 'yan islamiyya, amma babban littafi ne. Mu tuni muka fahimci haka wallahi. Mun taɓa sauke wannan littafin ina jin wajen shekaru 8 baya a karatunmu na sama. Wannan dai mun kashi tsaraba ne a cikin taskar maulidi a bana. Ca muke za mu gama shi ma a kwana 7 wallahi. Ca muke za mu ƙara waɗannan warƙoƙi a kwana 7, sai gashi aikin faɗaɗa yake. To yan uwa, kamar yadda muka fito, mun fito daga ainihin wato fasaha muhammadiyya. Mun fito daga fasaha muhammadiyya, ina jin daga ita muka fito ai. Muka taɓa gwargwadon abin da ya sauka na daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka tattaro wani ɓangare daga fasaharsa alaihi salatu wassalam. To yau za mu buɗe shiga cikin kaɗan a cikin kaɗan daga mu'ujizar manzan Allah ko mu'ujizozin manzan Allah. Yanzu daga yau za mu shiga cikin mu'ujizozin manzan Allah. Shehu Ibrahim Allah ƙara ya gare shi, dangane da mu'ujizozin manzan Allah daman ya yi wani baiti guda ɗaya, ya ce wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushairal ushri ma fi sahaib. Wato ƙidaya mu'jizozin manzan Allah, ka lissafa mu'jizozin manzan Allah ba shi da amfani, ba shi da amfani, ba shi da amfani. To ya kenan? Kaga mutum zai ce a'a, a ƙidaya mu'jizar manzan Allah dan a ce ba amfani. Shehu ya ce eh, amma fa akwai magana. Yauwa, kada mun din ya kwatin din wannan abin ya je ya ce ga abin da aka faɗa, ya ƙara samun da abin da zan faɗa yanzu. Abin da Shehu ya faɗa cewa mutumin da ya ɗauki alƙalami da takarda ya ce bari na zauna sai na ƙure mu'jizar manzan Allah kaf zan gama ta, to kama ajiye.
Dan wannan abin laifi kai, dan babu wanda ya san haddin mu'jizar manzo Allah sai Allah. Ma'ana kidaya mu'jizar manzo Allah da niyyar wai sai ka gama su, to wannan abin ba zai amfane ka ba, dan ba za ka iya ba. Za ka taɓa kaɗan ne, dan ya ce walaisa ushairal ushiri, shine ragowar baitin aiko, walaisa ushairal ushiri ma fi sahaifi, domin duk abin da yake cikin takaddu, abin da ka gani an rubuta a takarda za ka iya gani, to bai kai ushairal ushir ba. Shi ko ushairal ushiri, abin da ake kira ushiri da 1 cikin 10, ushairal ushir 1 cikin 100. Duk abin da ya gani a takarda bai kai 1 cikin 100 mu'jizar manzon Allah ba. Saboda haka Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, shi manzon Allah babu wanda ya san shi sai Allah. To shine saboda haka duk wanda zai baka mu'jizar manzon Allah zai baka ne a bisa gwargwadon iliminsa, gwargwadon saninsa, ko gwargwadon abin da ya zo masa din ma. To yanwa bari mu fara. Malam ya kawo da shi ga tambaya ce gaya mana ba'aban aya ka ya ce wani dan sashi ya kashi munakari, wani dan sashi min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, daga mu'jizozin manzo Allah. Abinda ake kira mu'jiza, abinda Allah yake ba annabawa manzanni, fassararsa da Hausa gagarau. Gagarau, saboda dan adam dan gasa ne shi, dan adam daga ganinsa sai ya ƙi yin abu, amma da ya ga an fara wani abu mai alhairi, an fara ambata wane yana kaza, ko a ciniki ko a wani abu, yanzu wani sai zai fara abin da ba dan Allah ba, ai mu ma mun iya, mu ma ai ba a fi mu ba, ai ba za a kawo mana kaza ba, sai a fara. To shi za Allah yake ba annaba mu'jiza, an ka isa bismillah, in ka isa bismillah, kuma abin yakan zama karama ga bayin Allah. A fara abu wani yana so sai ya bi shi a cikin wannan abun, Allah sai sake buɗe wani abun, in ka isa bismillah. To ita ce mu'jiza, saboda dan adam dan gasa ne, kuma gashi muna kallon ta a cikin dan adam aiko gasa, har ma mun zo sharhi akan zamantakewan mu, ko da yake karatun so muke dan yi sauri, amma hatta a zamantakewan mu a yau a nahiyar mu, sana'a mutum ya fara yar karama aka ga yana samu a nahiyar, wani ba zai je wani tasa ma zai baro ya dawo wannan, wanda masu kasuwancin da ba haka suke ba. Mai sai da lamba A yana nan a A, in aka zo aka ce akwai B, ta a ba na sai da B, ga wurin mai B can. Shi mai B in an zo a ce kana sai da C, lissafi muke yi, sai ce wallahi ba na sayar da C, amma ga mai sayar da C, in aka zo aka ce ana neman B, sai ce ba na sayar da B, amma ga shagon mai sai da B can, ni C nake sayarwa. To shi ma mai B din an zo gurinsa an nemi wato ainihin C din, haka zai tura gurin mai C. Ma'ana kowa ya zai hakinsa. Amma yanzu duk gasa ta zo ta lalata mu a komai, hatta a addinin nan wasu da zaka sun shigo rigar addini, wala wasu duk gasa suke kirkira, kuma gasar ba ta dan Allah ba. Idan gasa ta dan Allah ce, la hasada illa fi sunnati ne manzo Allah ya ce, ko irin ayar da take cewa wa fi zalika falatanafasul mutanafisuna, kai gasar ayyukan alhairi dan Allah wani abu ne mai kyau, amma wani na kirkirar wani abu ne, mu ai ba za a kawo mana ilimi ba, ai ba a fi mu ilimi ba, ai wallahi mu ma sai mun fara, sai a fara sai a zo a ragas. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya ba manzon Allah mu'jiza, kuma wannan mu'jizar da wadda za a fara gagarau ce, ko mutum yana nufin zai iya yanzu bismillah, Qur'ani ne, shine mu'jizar farko ta sai na Rasulullahi. Larabawa gagga masu fasaha, masu hazaka da zalaka da bayani, aka buga suka kasa har manzo Allah ya bar duniya, kuma Allah ya rufe wa illam tafa'alu walan tafa'alu. Za mu kawo magana nan. Saboda haka babbar mu'jizar manzo Allah sai ya ce a azamu mu'jizatin lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ana fata ana bina a littafin. Yace babbar mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa alqur'anu, shine alqur'ani allazi a'jaza al-malaka wal insa wal janna. Alqur'anin da ya gagari mala'ika, ko mala'ika bai sai zo da qur'ani ba. Duk halitta an musu tahaddi, wato tahaddi fito na fito, ko akwai mai iyawa ina da mai karo ga rago, an musu wannan tahaddi. Alqur'ani ya gagari mala'ika, ya gagari mutum, duk fasahan mutum da hatsabibancinsa bai iya kawo qur'ani ba, kowa ya ɗaya. An sami irin su Musailamatul Kazzab sun yi da'awa ta ƙarya, Allah ya ƙaryata su, ya kunyata su. Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahabata mashduqi wa rabbi yuhiqqul haqqa yubdil ziddahu walau sa'a nurul haqqi ahla tazanduqi. Saboda haka alqur'ani ya gagari duk halittar Allah, kuma gashi zance ne fa, Ga wasu an ba su mu'jizoji masu jini da tsoka kamar taguwa, amma ba su yanzu. Ga wasu an ba su mu'jizoji wanda za su iya wanzuwa kamar sanda, amma babu sandan yanzu. Ga wasu an ba su mu'jizoji kamar warkar da makafi da kutare, yanzu babu su, sun dawo hannun mutane, likitoci suna yi wani su likitoci, amma yanzu ba wani mutum duk ba za su da kirkiri aya ɗaya ta Alƙur'ani. Alƙur'ani ya gagari mutum da aljan da mala'ika. Shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Isra'i: Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ka gaya musu ya Rasulullah, wallahi da mutane da aljanu za su haɗu gaba ɗaya su yi karo karan fasaha, wai tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, kowa ya kawo irin tasa fasaha, a yi karo karo, a ce za su zo da irin Alƙur'ani ko aya ɗaya, wallahi ba za su iya zuwa da aya ɗaya ba, ko da sashin su zai taimaki sashi da fasaharsu. Kai, manzan Allah mai girma ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Su kwa Larabawa a lokacin da wannan Alƙur'ani fa ya saukan musu fa, mutum ɗaya ne zai tsaya, idan ya tsaya kyam ya baiti 1000 a tsaye, ya kalubalanci wani dangi, ya ce idan akwai ɗan fasaha a cikin irin wannan dangin ya zo ya maimaita mana wannan baiti 1000n, shikenan ya kada mu. Wani ya taso, mace ko namiji, yaro ko babba, ya zo ya maimaita wannan baiti 1000n, kuma ya ƙara masa wani baiti 1000n 2000, ya ce yadda wanda ya sa ya fito ya maimaita waɗannan baitukan 2000. Wani tashi ce ni ne ɗan suwa na jikan suwa na ɗan fasaha kaza da kabila kaza, ya zo ya baiti 2000n ya ƙara wani baitin akai, ya ce wani ya zo ya kawo 3000. A wannan baje kolin fasahar Allah ya turo manzo Allah da inna atainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, inda wanda ya sai kawo aya uku har yanzu shiru kake ji. Malam ya ci shirya shiru, uwar gulma ta yi cikin shege, ina sauran gulma? Ai babu, har yanzu ba bayani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Haka Allah ya faɗa, yace in kun kasance kuna cikin kokonto da shakka, wa in kuntum fi raibin, ai shakkun kenan ko, in kun kasance cikin kokonto mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka saukar wa bawanmu manzo Allah kenan Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi man rama zalika sabbi ala abdina fa'atu bi suratin min mithli, ku zo da sura komai gajarta ta, gajarta ake cewa ba kankanta ba. Eh, ya kamata a gyara Hausan mutane. Gajarta ake cewa ba kankanta ba, babu karamar sura a cikin Qur'ani, sai dai gajeriya, gajeriya ake kira wato muqassar, wato takaitacciya kenan. Fatu bi suratin min mislihi, ku zo da gajeriyar sura irin Alqur'ani, wa dushu da'akum. Amma ban kun gama ba wai kawai ka kudin da abun ka ce abu yayi ba, sai ka kai wa gaggan masu fasaha, ka zo farfesosi sun ce abun nan yayi, da balaga da nahu da mandiki da sarfu da sanin gaibu, abin da aikin da za a yi tabargazar, inda za a yi tabargazar ta tashi a ce gobe za a yi kaza, sai abin ya kiwa shi ko Allah ya ce za a yi kaza, idza waqa'atil waqi'a laysa alwaqa'atu, duk ba zo ba, idza waqa'atil waqi'a laysa alwaqa'atu kadhiba khafidatur rafi'a idza zulzilatil ardu zilzalaha idza as-sama'u fatarat idza as-sama'u shaqqat idza ash-shamsu kuwirat idza ja'aka al-munafiquna, duk fa sai an faɗa. Sai yaqulu sufaha'u min za wai wawaye aka ce za su faɗa, ga su wawayen amma ba su isa cire kansu riga wawayen ba, sai da suka faɗa. Kai, Alqur'ani, Alqur'ani ne. Manzo Allah yana kallon Baitul Maqdis, manzo yana kallon Ka'aba, ya juya Baitul Maqdis wata 17. Manzo Allah, Allah ya ce da shi wawaye za su faɗa, kuma wawayen sun ji an ce za su faɗa, kuma gashi suna adawa da manzo Allah, suna adawa da Qur'ani. To ai kamata ce tunda an ce mu wawaye ne za mu ce kaza, to mun warware wannan, kuma dole sai da suka faɗa din, tunda wawayen ne. Sai qulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, ko kuma sai da suka faɗa. Kalla sofa ta'lamun, summa kalla sofa ta'lamun. Duka irin wannan sa ko za ko sofa za a yi ne, ko iza iza za a yi ne, idan kaga kaza kaza. Har yanzu Alqur'ani ita ce mu'jiza. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama almukarramu bil Qur'anil azizi almu'jiza almustamirra ala taqubis sinin, mai ci gaba.
Musailamatul Kazzab yayi walkabi zati khubza ma bata kai ba. Suka yi masa ihu suka ce wannan bai yi ba, ba balaga a ciki. Hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma zata majdi. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kun kasance da gaske kuke, ku kawo, ku kirawo fa sai yayi zuduba. Aka yi dib. Allah ya ce wa in lam tafa'alu, a yanzu lam ba ku yi ba, walan, to mun sa muku lan kuma lan jaye da nu'ara har kiyama ta tashi, ba wanda ya sai kawo irin wannan. Shi za wani ya cuwa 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 ya zo ya rubuta wani bakin Qur'ani, ƙaramin yaro dan shekara 5 da ya dace Alqur'ani, sai aka samu dattijo dan shekara 80 ya samu kuskure, shi yaron ya san kuskure akai. A yanzu duk tabargazar da ake Alqur'ani da san zuciya, duk yara suna ji, duk yara suna ji. To Alqur'ani ne mu'jizar manzo Allah ce, kuma tana nan. Kai sauran mu'jizozi duk babu. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim fa ya waƙe Qur'ani a cikin diwani. Ina diwani ne ku dan bani, ina marmari. Wali shahawatun fi zikri taslimi Hashimi. Wali shahawatun fi zikri taslimi Hashimi. Shehul Islam ya ce ina da sha'awa a cikin ambatan bahashiman dangi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Idan mai saurare na yana ji, za mu waƙe kafiyar Shehu Ibrahim a cikin diwani na huɗu a Sakul Qura fi madai sayyidul wara, harful qafi. Tunda kafu aka ce, to ai kaga Qur'anu kenan. Harful qaf, kaga qaf Qur'ani kenan. Dama jam'un wa farqun ne, akwai furqan, akwai Qur'an. Qur'an wato da furqan, Qur'an jam'u ne, furqan wato shine shari'a zahiri. To saboda haka sai fara da kafun. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Ka san Shehu Ibrahim duk wani abin da ya danganci manzo Allah, Shehu sai da ya waƙe shi. Duk abin da ya danganci manzo Allah, Shehu Ibrahim sai da ya waƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya zama masu shugaban masu yaban manzan Allah na duniya. Kuma ya yi raja'in a filin kiyama ma annabi kira shi ya rera diwanin. Aqulu lahu sabi wa ala muwaddati wa qala qulu ala sabar kadim tusabiqu wa yasma'u minni zikra wa madihahu yufakhir bi fil anbiya wa yurafiqu. Aqulu lahu sahabi wa ahla mawaddati wa qala qulu sabar kadim tusabiqu. To yanzu mai saurare zaka ji baitukan da Shehu Ibrahim yayi wa Alqur'ani, kuma ba fa su kenan ba, akwai littafi ma kusunta guda na Alqur'ani ne mai shi mai saurare, sunan littafin Alkibritul Ahmar. Gaba ɗaya za ga Alƙur'ani ake kai kawo tun daga Bakara zuwa Nasi, a koma daga Nasi a tau Bakara, a ɗauki wasu ayoyi a sake waƙe su bayan an waƙe su a da. Shehul Islam ne ya gaba ya baya ya kudu ya arewa ya sama ya ƙasa, duk a cikin tadawuli a cikin Alƙur'ani, saboda a cikin sa ya istigraki kullum. Saboda haka bari dai ka ji. Kadimta la arja'u galbi wala garwa bi hubbi aminillahi fil jahr wan najwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Kadimta la arja'u qalbi wala garwa bi hubbi aminillahi fil jahr wan najwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Kadimta la arja'u qalbi wala garwa bi hubbi aminillahi fil jahr wan najwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Muhammad Abdullahi sayyidu khalqihi falam arfa an yawman ila ghairihi shakawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Muhammad Abdullahi sayyidu khalqihi falam arfa an yawman ila ghairihi shakawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Lahu ayatun tabqa madad dahr ba'da ma talasha siwaha ayna zal mann was salwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Lahu ayatun tabqa madad dahr ba'da ma talasha siwaha ayna zal mann was salwa.
عليه صلاة ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
له آية تبقى مدى الدهر بعدما تلاشى سواها أين ذا المن والسلوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب كريم من كريم منزل عليك كريما من كرام ألو مثوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب مجيد من مجيد ممجد عليك مجيدا عند ذي العرش والمأوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب جليل من جليل منزل على الأوصال في الجار والنجوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب جليل من جليل منزل على قلب من يموت ضلال مع الأهواء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب عظيم من عظيم منزل على أعظم الأرسال من لبسه التقوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب من الله الجليل جلاله على المصطفى المختار من لا له شروى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب من الله الجليل جلاله على المصطفى المختار من لا له شروى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
كتاب به شرع من العرش نازل على خير مخلوق به يرفع البلوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليك به حبلا من الله واثقا ففيه نجاة من ضلال ومن إغواء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليك به حبلا من الله واثقا ففيه نجاة من ضلال ومن إغواء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وأشهد أن الله لا رب غيره وقد بلغ المختار وانزاحت الأسواق.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وأشهد أن الله لا رب غيره وقد بلغ المختار وانزاحت الأسواق.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كل العبادات قد تدوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أرقى إلى الغاية القصوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تمها ذنوب الفتى محوى.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد سقوبه صفوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Wannan ita ce kafiya Shehu Ibrahim ya waƙe Alƙur'ani. Shi ko Alƙur'ani na manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna cikin mu'jizozin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato Alƙur'ani ya gagari mutum da aljan. To wannan kenan. Yace wa min mu'jizatihi, yana daga cikin mu'jizozin manzan Allah gagarau yaro ko zaka iya ba zaka iya ba. Eh, ba za ka iya ba. Eh, ka sallama dole. Eh, in shiqaqul qamari, tsagewar wata. Ka san wasu ta suka wasu ba su yadda ba sai an kira wata, suna ganin wai abu ne mai nisa. Annabi ka kawo halitta gabansa ka ce ta gagara? Ai ba wani abu da ya gagari manzo Allah. Su gani suka yi ba za su yadda ba, ya zo da wani abu sai wata ya dage. Ta ma me kuke so ka ce kira wata? Kaga ai gani suke kaman ci akai sai jaki ya kaho. Wallahi da can suka sai jaki ya kahon, yanzu jaki sai ya kahon. Tunda annabi ne na Allah ne. Sai ya ce yaushe kuke so? Suka ce ran kaza muke so. Allah ya sa daren 14, ran 14 ga wata akai. Wata ya cika tam. Ya kuke so? Aka ji dutsen Abi Kubai su manzo Allah ya kira watan. Watan ya zo, annabi ya bude rigarsa, rigan watan ya tsage ya shiga ta cikin rigarsa, ya fita wannan hannu, ya fita wannan hannu. Ya koma sama ya haɗe. Da aka zo ƙarshen zamani masu hawa duniyar wata da suka bincika suke watan nan ya taɓa tsagewa, dama mu mun sani.
Iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Watan ya tsage a gabansu suna gani, suka ce ai rufa ido ne, sai yan kauye da yan nesa sun shigo mun tambaya. Sai da yan kauye suka shigo cikin birnin Makka washe gari, wai a garin ku? Suka ce je mun gani lu wata yayo kasa, ba taba gani ba sai ran nan. Kuma ya shaida a gaban manzo Allah, manzo Allah ya ce koma, ya ce labbaika ya rasulullah. Wata ya daga ya tafi. Annabi ne. Yanzu wani ma idan ma hankali ce annabi irin mutane ne, ai ya bata ma ƙwaƙwalwa ne, ya cuce ka. In dai har yana tunanin zaka yadda ya gaya ma haka, in dai wani ce ma annabi irin mutane ne, yana tunanin wai dan ka yadda ya mai da kai mahaukaci ne. Shi din ba ma ta tasa, shi tana ya tashi daga aiki. Kai din da aka gaya kai aka rena, kai ne mahaukaci. Da wani ya kamata a kai ka ba kasuwa ba, can kofatai, dan inda aka yi wannan gida mahaukatan sunan gurin kofatai, inda mu yan wajejen ne da kofatan da kai ne a wajejen haka, in an binne sai su dawo. Saboda haka in shiga wal kamar ya tsagewar wata, kaga Qur'anin ne sake tabbatar da wannan tsagewar wata. Hadisi ne wanda yake da hadisi Qur'ani ne, ko da yake hadisin Qur'ani ne ko eh fa bi ayi hadisin ba da yu'minun, shi ma da hadisi Allah ya ambace shi. Lailata arba'ata ashara, daren 14. Ka san wata dan daren 14 shine ake kira Badaru, ya cika haskensa saboda ba a duhu a rannan. Rana tana faɗuwa sai ya fito, ba daren nahara kenan, au ba daren shamsa. Da rana ta tafi sai ya fito biyo bayanta har safiya ba za a yi duhu ba daren 14. To sai da watan ya cika sannan manzo Allah ya kira shi. Taba fa muke tabaka lashi yake yi littafin, wala Allah ma kaga ya kai mu ƙarshen wata, amma fa ko ya kai mu ƙarshen wata fa ina da extra can ƙarshe. Wallahi sai na ƙara. Yawa, kar ma ku ce iya Rabiul Awwal za a yi taskar maulidi, sai na dan ƙara. Yawa, ai yanzu akwai Rabiul Thani ko? Yawa, first batch ne Rabiul Awwal, amma second batch Rabiul Thani ne.
Allah ya tsawaita.
Yawa, ashara wa minha, barka ji wani in ƙara ma wani, ga mun wata mu'jizar ta manzo Allah in ji daɗi.
Sallallahu.
Eh ne bari shahawatun fi zikir taslimi Hashimi. Ibrahim ya ce ina da sha'awar in ji ina ambatan annabi. Iya gadan mana da wannan. A nan muka haɗu, a nan aka san mu, a nan komai. Wato na bawul ma'i, mutane ne 500,000 ba ruwa gaba da baya, ya za a yi? Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, mutane suna cikin kishirwa, ya kana da matsayi fa, mu gaskiya ruwa kawai kai ne. Annabi ya ce a kawo daro saboda a yi ladabi da na Allah. Ya ce a dan zuba ruwa a ciki, aka kawo, sai sa hannunsa sai fa mutane 500,000 suka sha, suka yi wanka, suka yi alwala, suka yi komai. Kaga to irin wai zai kala Musa da qaumihi menene ban fajarar minhu asarata ina wai zai suka Musa ne sai ka alaran mu masu ki tuna man na ma tuna wai zai suka Musa da qaumihi me Allah ya ce wa qulna darbi asaka lajar fan fajara minhu sanata asharata aina qad alimu kullu nasin mashrabahu kulu washrabu min rizqillah. Wannan kenan. Malamai suka ce to ai dama shi dutse, galibin dutse idan an haka shi a ƙarƙashin sa galibi akwai ruwa. In a cikin dutse ana samun ruwa, amma ba taɓa samun ruwa ya fito tsakanin jini da fata da tsoka ba sai tafukan manzan Allah sai tafin hannun sayyidul wujudi na bawul ma'i.
sallallahu alaihi wasallam,
Hadisai ne waɗannan. In mun zo cikin wancan littafi da muka yi muku alƙawari na ainihin Al'anwarul Muhammadiyya, duk za ku ga marawacin hadisan. Amma su malamai da suka yi irin waɗannan littattafai, wannan littafin yau shekararsa 121 misali, irin su Ahadari in ka gansu, irin su Ashmawi, irin su Izziya, irin su Risala, irin su Aqrabul Masalik, irin su Askari, irin su ainihin Mukhtasar Khalil, duk za ga tsantsar hukunce hukunce ne a ciki, amma fa za su koma da kai ne gurin manzo Allah. Amma saboda imanin mutanen da suka karanta littafin ba su gama hadisan ba, kuma suka shiga aljanna suka sami yardar Allah. Na yanzu ina hadisi da ka faɗa kuma raunananne ne, shine fa raunanan nan. Ina fata fahimta. Su na baya da an ce abu kaza ba kyau sai su yadda, sai kuma Allah ya karɓe su, sai aka zauna lafiya. Amma yanzu ga karatun ya yawa, aikin ne babu. Wani ma da yawan karatun yana ta kan zakalle dan dan bara ne. Allah ya kare mu.
Amin.
Saboda haka mutane 500,000 suka sha ruwa suka yi alwala, in ji.
Sayyidina Anas, Allah ya kare yadda gare shi, fi kadahin sagirin, a cikin wani ɗan kwano ƙarami, a cikin wani ɗan daro ƙarami, kadahu wato ɗan ƙaramin daro, mutane 500,000 suka sha haka. Shi ko sai na Anas ce ai ko sun kai 100,000 wannan ruwan su ya ishe su. Wallahi in duk duniya za su sha wannan ruwan. Shin gaba ɗaya shayarwa mata wace ba ta Allah ba ce? Shi Allah ma in ya dasa ma na'urar da ba za ka ji kishiro ba ma ba shi kenan ba ko kishiro ba ma zalika ala Allah bi aziz. Hatta sharibal askaru, har dakaran yaƙi suka sha, wata wadda suka alwala. Anan za mu tsaya dan fara taba muka a cikin mujizozin manzo Allah yan uwa. An shiga fa maulidin dama a cikin sa muke, ba an yi rabi ba ne? Eh, an yi yau 17 ga wata ai ko? Sai kuma za mu tsaya nan. Kuma abin da nake cewa ga 'yan uwa musulmai umuman walal akasi wanda suke da'awar da an fi su isar da sako ta hanyar midiyoyi ko midiya, ba su da kuɗin sawa a rediyo ko talabijin. Yanzu fa duk mutumin da yake isar da saƙon manzan Allah laifinsa ne. In dai kana da abin da zaka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to an baka dama ga sadarwa nan ta wadata. An fita korafinka in kai noke laifinka ne. Ga hanyoyin isa yanzu duk inda muka shiga a maulidi, duk inda muka shiga, duk inda muka je ana ganin mu. In dai gurin akwai, jiya ina ganin yan da'ira suna maulidi, Malam Suleimani yana fesa lamarin annabi, yana shayar da mu manzo Allah. Kawai na fake a jikin katanga, na ji yana bayani, na ce na'am ya shek, ashe muna da irin wannan manyan sha'ani a cikin zawiya. To na gano ka, bana masallaci za mu ware ma na tafsiri Eh, da na juma'a.
da na juma'a.
Yawwa, yawwa, duk wanda zan buwe ina ganin Facebook a gida ta dandalin zawiya, duk wanda na ga yayi cara ce to alhamdulillah wannan zakaran ya isa a kamo ba yanka ba. Saboda haka yan uwa muna gode muku, haka muke so ku ta zama mutanen alhairi, mu ta zama mutanen alhairi. Wallahi ina kallon wannan abin a gida, mai ɗaki na zai ke cewa kai, amma kai ko damuwa wai ba kai wasu. Na ce to in na damu, in na dabaibiye sun suka je wani gurin suka Allah ya buɗe su ba ni na yi su. Ai babban yadda za ka yi matashi cicciɓa shi, in ya so ma ya wuce ka da miliyan duk ya dai ya san ka, ya san baka masa hasada ba ko ba ka ba. Amma idan ka hana mutum ya yi mu ne mu yayan suwa ne, sai kuma ya san ka taɗe shi gagarar ka yi, kowa ya tuba don wuya ba lada. Duk wanda zai zama ya zama wani. Allah ya daɗa ƙwarin gwiwa da fasaha da dukkanin arzuka. Muna magana ne akan isarwa, isar da saƙon manzo Allah irin wannan bi wasa'ila shatta, da hanyoyi daban-daban malam. Yanzu karatukan nan na Aminu ba inda ba sa shiga. Albarkacin wannan zamani mu Allah ya share mana hawayen mu. Na fata fahimta. Sannan akwai wani bawan Allah jiya da Malam Awali ya zo a guje shi, ga wani ya turo da sako ta cikin gidauniya ba sunansa. To Allah gafarta malam, muna godiya a duk inda kake. Wannan gidauniya mun daɗe ma ba mu faɗi wai account ɗin da sunanta ba. Ni wallahi manta ma nake, ni annabin ne yake ɗauki hankali na. Da yawa ma dalili ne yasa ma ake faɗar wannan sunan gidauniya da account ɗinta. Wallahi amma mu roƙo da bara ba ma cikin sa, ba ma cikin sa. Mu babban muradin mu babba a ce a samu gwaraza wanda suke tare da mu, sun san manufanmu, Allah ya warware musu arzikinsu. To amma abu ya faɗa zuwa duniya, dole ka fara da kuma duk wanda ma yake sauraron ka shi ma ya shiga cikin wannan addu'a din. Shi yasa muke maimaita kawai wannan account na gidauniya. Amma wallahi ba mu da maradin bara, ba mu santa ba, mu gaje ta ba, ba mu iya ba, ba mu san maula da tumasanci ba. Kadai dai lamarin addini ya zo, manzo Allah ya nemi mataimaka. Saboda haka bari mu sake maimaitawa, shi wanda ya turo waɗannan kuɗaɗe tunda ba sunansa, mun gode masa. Kuma wannan Alhaji Jamilu ne ya turo, to ka gan shi kenan. To Alhaji Jamilu muna godiya da kai, muna godiya Alhaji Jamilu. Ya Allah ya saka ma da alheri, mun gode, mun ga kuɗaɗen ka sun shiga. Shi wanda yake jan alat din daman amintacce ne, ya ma fi ni ma amana ma. Eh, ka kai ni ne Aminu, yawa ni ne Muhammadu Amin. To saboda haka za mu sake maimaitawa, ko ba ka ba? Ba wai iya dan gudunmawar maulidi ba, a'a, wannan gidauniya da wani buluniya zai ce me kuke da muradi a yi, sai mu ce zo muna da gurare kaza da kaza, muna son gine-gine, muna son kaza kaza kaza. Alhaji kar kuɗin ta tafi a banza, zo mu nuna ma ka yi, ba sai ka sama akawun ɗin gidauniya ba, zo ka yi, ko ba haka ba ne? Saboda haka sunan kan gidauniya ɗin, sunan kan Account ɗin, sunan account ɗin Gidauniyar Yada Addinin Musulunci da Soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita take fitowa a cikin account ɗin ta zawiyar Malam Aminu Mai Diwani. Sai bankin Jaiz Bank, number account 000, wato zirirrika guda uku kenan. Sai 41, 41 kenan, 21, 21 kenan, 72 ko sai 5, 000 41 21 72 sai 5. Sai shi lambar shi wanda yake jin alert ɗin, muna so in an tura masa daga naira 1,000 misali, ko daga ma 500, nawa ne suke ake iya transfer su ne? Ina ma'aikatan bankin a nan? Daga nawa ake transfer ne? To har 10, daga naira 10, kai daga naira 5, ƙaramin kuɗin Najeriya mai hoton Tafawa Balewa, daga naira 5 idan ka tura zuwa naira tiriliyan 100, duk muna so. Ya kamata ka taɓa kai confirm sun shiga, ko ba haka ba? Shi sa muke faɗan lambar shi wanda yake jin alert, a Awwalu Ali sunansa. Lambar ka?
070.
070.
63.
63.
69.
69.
78.
78.
89.
89. Ita ce lambar shi wanda yake aminin wannan ainihin account. Saboda haka muna godiya mutane, ba wai muna nufin wai gudunmuwar iya maulidi ba, amma iya mun ya ta maulidin ma kasa fa ni'ima, an motsa ka a manzan Allah. Wa zai ji waɗannan baitoci na Shehu Ibrahim ya san cewar ba a shayar da mu ƙaunar manzan Allah ba? An shayar da mu ƙaunar manzan Allah. Saboda haka maulidinmu yaushe ne ma? Maulidinmu na nan zawiya ran Lahadi mai zuwa, wacce take 8 ga watan 11 ko 8 ga watan Nuwamba ko 2020 ko, ran Lahadi kuma da safe ƙarfe 10, tun da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6. Bana ma ina ganin 6 saura kwata din za mu sake gintsewa, saboda rana 6 take faɗuwa yanzu. Wala ran da za mu maulidin ta faɗi 6 saura minti 1 ko 2 da makamancin haka. Saboda mutum ya zo da safe, ga tsarinmu da yake gudana a maulidinmu don mai saurare, don ya san a lokacin da ya zo me yake so ya ji, zuwa zai ya wuni gaba ɗaya ko wani abu keɓantacce yake so ya ji, duk da dai abubuwa ne masu kyau. Daga ƙarfe 10 zuwa 11 karatun Alƙur'ani ne na yan tafizul Qur'an. Ina fata an fahimta yi. Daga ƙarfe 10 zuwa 11 karatun Alƙur'ani ake yi na tafizul Qur'an. Daga 11 zuwa 12 karatun diwani ake rerawa. Daga 12 muna fito na zauna mukan karanci tani'a a waƙe, mu fassara ta in ta samu, sannan hudubobin Maulana Shehu Ibrahim, saboda irin abubuwan da ya jawo hankali dan kada gurɓatattu su dinga shigowa da gurɓataccen manufa don su ɓata wai tunaninsu a tafiya shehu, ƙarya suke yi. Wa man rama idfa'a li nuri ilahina aballahu an yudfi ragama idai. To shi sa muke karanta ga abin da shi ya faɗa, shi bawan Allah ne, masoyin manzan Allah ne, Khalifa Shehu Tijani ne, mai kamsu salawati ne ala ayi halin, mai dukkanin bin shari'ar manzan Allah ne. Shi sa muke karanta hudubobin shehu iktibasan wa iktida'an bi shaykhina Ahmad Tijani bin Usman radiyallahu ta'ala. Don haka ya fito kullum sai an karanta wannan, shi ake karantawa. To zuwa nawa? Zuwa ƙarfe 1 da minti 40 haka. In azahar ta yi, tun da 2 muke sallah, saura minti 20 sai a dakatar. Idan an yi kiran sallah, idan aka dawo daga sallah ƙarfe 2, to sannan kuma sai a sake ɗora zama na gaba. Kaga zaman kala kala ne, ga na Alkur'ani, ga na diwani, ga na tani'a da fasara da hudubobin shehu. Zama na huɗu shine daga ƙarfe 2 zuwa 3:40 muna karanta Faidul Ahmadi, littafin nan da yake karanta mana kissar haihuwar manzan Allah. Kai mai saurare, in ka zo don jin wancan wancan, in kuma ka zo don jin duka, to sai ka zauna. Idan an kai 4 saura minti 20 ko kuma 3:30, sai a tashi a sallallahu alaihi an kawo kisa haihuwa, sannan sai a rabawa wanda suka halarta abin da aka samu na abinci da kayan shaye-shaye na halal, da kayan shaye-shaye na halal, ko ba haka ba? Yawwa. To daga nan idan 4 kuma ta yi, ƙarfe 4 ta yi, to sauran 'yan jihohi wasu suna tafiyar su a motocin suna tafiya saboda nisa, kamar 'yan jihar Kaduna ko 'yan jihar Katsina ko 'yan Bauchi ko makamantan duk waɗanda suka zo. An fahimta yi. To daga wannan ƙarfe 4 kuma sai ya zamana a muna da manyan baki, akwai sarakuna na gargajiya, akwai masu mulki wanda dai ya samu zuwa.
da manyan malamai, kowa sai a ga saura ƙarfe nawa a tashi, sai a kasa waɗannan awowi. Kuma muna gaya wasu wanda za su zo, malamai masu son cewa wani abu, kada mutum ya zo fa African time, ya zo ƙarshe za a tashi. In ka zo lokacin tashi yayi, duk girman ka an tashi. Billahi lazi, sai dai kai addu'a. Da haka muke da yawa. Allah ya saka shi Malam Abdullahi Uwais, yana da irin wannan tsarin da gaya mutane su kiyaye lokaci. Da yawa za ga wasu a cikin malinta ma wasu an shigar da ɗan da sisa ƙarya ƙarya. Ko taro ne aka ce ƙarfe 10, wai malami Iblis ya dinga riya masa, ai yanzu ba a taru ba, ya fi so ya zo dukkin inda za a ce an gan shi. Sai an ganka, Allah ya ganka, wanda kake dan shi ya ganka. Da yawa wani ba shi da wani uzuri, sai dab da an kusan tashi dab sai ga mutum ya zo, ai mana uzuri, go-slow. Go-slow, ka san nisan ka, ka san lokacin da zaka zo ba go-slow. To a ka'idan mu anan ba ma African time, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba. Ko inda muka je ko inda aka zo mana, ba mu African time. In lokacin tashi mu yayi, ko mai darajar mutum da girma, sai mu ce to ka zo a ƙwarar lokaci, yi mana addu'a. Kuma addu'a ma kakkai doguwa.
Gaskiya ne.
Eh, addu'a ma kakkai doguwa. Kawai da mun baka ya addu'a, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Na faɗi ta lambar? To lamba ta 070 36 23 27 21. Idan mutum ya zo a ƙarshen lokaci, zan kawo misali. Ya zo duk da za a tashi, saura minti 2 a tashi, sai gashi ya zo. Bayan an tashi an girma shi, an bashi guri ya zauna, to mace malam barka da zuwa, amma an zo lokacin tashi yayi, yi mana addu'a, cika da addu'a. Kuma ma kakkai doguwa, sai ka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An tashi. An tashi.